A wancan bidiyon mun nuna ta yadda ake sourcing product. To amma za ka iya zuwa kai downloading product a Google ko wani abu makamancin haka, amma ba ka son background ɗin kayan, ba ka son background ɗin shape ɗin kayan ko wani abu makamancin haka, ko kana so ka canza, so za ka rasa yadda za ka yi. So a wannan bidiyon insha Allah za mu nuna ta yadda ake solve wannan matsalar. Kai tsaye idan ka zo cikin browser ɗinka, ka rubuta BG remover, BG remover, gashi nan a nan wajen. So zan danna kan BG remover. Za ka yi selecting wannan remove.bg, shine sunan website ɗin, remove.bg. So za mu danna kan remove.bg. Idan ka danna kan remove.bg, is a free background remover, free background remover ne na dukkanin abin da kake so. So kun ga yadda yake aiki. So a yanzu za mu gwada removing ɗin background ɗin a baya, za mu gwada removing ɗin background ɗin wani cake ko wani abu makamancin haka saboda mu ga yadda yake aiki. So in kun yi downloading, ku kasance kuna removing background saboda kayan ku ya kasance yayi fitting, saboda a yawanci online stores kuna ganin yadda yake kyau sosai, kuna ganin yadda kaya yake fita idan an ce an yi removing ɗin background, kuna ganin yadda kaya yake kyau sosai. So za mu danna kan upload. In muka danna kan upload ɗin nan, so za mu jira kaɗan. Idan muka jira kaɗan, za mu danna kan browse. In naka bai loading ba kenan kamar nawa, in naka bai loading ba kenan kamar nawa. So zan ƙara zaɓen wannan gallery. In na zaɓi gallery, kai tsaye zan je kan wannan kayan kitchen ɗin. So kamar yadda kuke gani, kun ga wannan matar tana ɗauke da, kun ga wannan matar gabaki ɗaya background ɗinta ne bai min ba. So ina son iya abayan, kun gani ya cire min iya wannan ɗinta. So yanzu in na danna kan download ɗin nan, kana danna kan download, kun ga ya gama. In na danna kan open, kun ga ya cire min iya ita wannan duk background, noisy background ɗin ya cire min. So yanzu wannan hoton kun ga ya fi zama perfect ku yi saka a cikin store ɗinku. Wannan hoton ya fi zama perfect. So ba kawai haka kuna zuwa kuna downloading ɗin hoto za ku yi uploading ɗinsa ba. So wannan hoton ya fi zama perfect ku yi amfani da shi a store ɗinku. So za ku iya amfani da wani application da ake kira da PixelLab. Zan akwai tutorial, bari zan duba tutorial ɗin da na yi wani abu nan, zan nuna mana ta yadda ake adding ɗin. Akwai wani tutorial da na yi na M5 Pro, so zan ɗauka saboda gaskiya ban da enough time yanzu, amma zan nemi wancan tutorial ɗin, zan nuna muku ta yadda ake downloading application ɗin da kuma ta yadda ake ƙara, me ake cewa, ta yadda ake ƙara logo ɗin kamfaninka kafin kai uploading kayanka a store ɗinka. Ku kasance tare da mu.